Tashar Kundin Shahara.
An kwantar da Sarki Salman na Saudiyya a asibiti. An kwantar da Sarki Salman bin Abdulaziz na Saudiyya a wani asibitin Riyadh inda ake yi masa gwaje-gwaje. Bayanai sun ce sarkin mai shekara 84 na fama ne da rashin lafiyar da ta shafi mafitsara.
Ki bar gani wai ba zan iya.
Da safiyar yau Litinin ne kamfanin dillancin labaran Saudiyya SPA ya rawaito cewa an kwantar da Sarki Salman a asibitin na Riyadh ba tare da wani cikakken bayani ba.
A gaskiya ne ba zan iya ba sai.
Tun shekara ta 2015 sarkin ke mulki a Saudiyya. Kafin zamansa sarki ya shafe shekaru kusan 2 a matsayin yarima mai jiran gado, kuma ya taɓa riƙe muƙamin mataimakin firimiya a shekara ta 2012, ya kuma shafe sama da shekaru 50 a matsayin gwamnan Riyadh.
Saboda ƙauna da sanki zuciya ta.
Labarin rashin lafiyar Sarki Salman yanzu ya sa hankali ya karkata ga makomar Saudiyya, musamman zamanin Muhammad bin Salman, yarima mai jiran gado, wanda tuni ake ganin shi ke tafiyar da jagorancin ƙasar ta Saudiyya a halin yanzu.
Ke kwasan san ba kya gani sanki.
Yarima mai jiran gado shi ya ƙaddamar da sabbin sauye-sauye na tattalin arziki na ƙoƙarin karkatar da dogaro da ƙasar Saudiyya ke yi da arzikin man fetur.
Da ni ba tausayi ki rabu da ni.
Wannan ya sa Yarima mai shekara 34 ya samu karɓuwa da goyon baya musamman tsakanin matasan Saudiyya na kawo wasu sabbin abubuwa da ba a taɓa gani ba a ƙasar, musamman bawa mata 'yanci.
Na lura na kula hankalin.
Amma wasu na bayyana damuwa kan nuna ƙarfin iko akan kafafen yaɗa labarai da kuma kama karya da ake gani.
Da baki yake faɗa.
To Allah dai ya bashi lafiya kuma ya sa kafara ne, amin. Tashar Kundin Shahara ta farauto wannan labari ne daga shafin BBC Hausa.
Abin da nake faɗa ni da wasa.